Sabon labarin da muke samu a yanzu, shugaban ƙasar Najeriya, President Bola Ahmed Tinubu, an zaɓe shi daga Organized Crimes and Corruption Reporting Project a matsayin wanda ya fi kowa cin hanci a duniya na uku. Wannan wani ƙungiya ne, global nominations ne, wanda aka yi highlighting ɗin advancing individual crime and worsening poverty wanda aka yi a duniya. Ga yadda suka yi zaɓen: sun yi amfani da investigating journalists, 'yan jaridu masu bincike, su duba tun da lokacin da ka fara mulki zuwa yanzu. Sun yi amfani da lokacin da ka fara mulki zuwa yanzu, wani abubuwa ka yi ne ya contributing ɗin cin hanci da rashawa da kuma yadda ka zama corrupt. Na farko, zaɓe aka yi, an yi amfani da ra'ayoyin mutane, kuma an yi amfani da investigating journalists, 'yan jaridu masu bincike aka yi amfani da su, wanda an jima ana wannan bincike. Wanda ya zo na farko shine shugaban ƙasan Kenya, William Ruto, wanda shine aka yawan shine ya samu yawan ƙuri'a, wanda ya samu yawan ƙuri'a, wanda ya fi kowa cin hanci a duniya, William Ruto, shugaban ƙasan Kenya. Na biyu kuma shine Joko Widodo, shine tsohon shugaban ƙasar Indonesia. Shi ma tsohon shugaban ƙasar Indonesia shine na biyu da Organized Crimes and Corruption Reporting Project Organization wanda suka yi bincike through investigating journalists, suka samu cewa shine wanda ya zama na biyu. Na uku shine Bola Tinubu. Bola Tinubu shine na uku wanda ya fi kowa cin hanci da rashawa. Ga yadda suka yi binciken: sun duba sun ga Bola Tinubu ya fara mulki, ya zama gwamna daga 1999 zuwa 2003 a gwamnan da ya a Lagos. To, gwamnati yawanci project da Tinubu ya bada, ya bada ne through kamfaninsa. So kamfaninsa a cikin 100% project da suka yi bai wuce 20% ba, almost 70% ya shiga aljihunsa ne. Sannan kuma sun duba sun ga cewa yana da ta'ammali da sai da ƙwayoyi, drug dealer ne lokacin da ya zauna a Chicago, lokacin da ya yi makaranta a University of Chicago, yana sai da ƙwayoyi. You understand? Sun yi amfani da wannan. Sannan kuma sun yi amfani da zaman shi shugaban ƙasa da ya yi na 2003, a 2023, ya yi awarding multi-trillionaire project wanda ya daga Abuja Calabar Road project, wanda ya ba wa kamfaninsa, amma yaronsa ne yake, kamfanin yana hannun yaronsa ne, Ahmad, yana hannun yaronsa ne. Sai ya awarding ɗin multi-trillion project wanda ya awarding nashi Calabar, Abuja to Calabar. So binciken da ya nuna, investigating journalists da suka yi bincike suka gane cewa aikin da aka bada Abuja to Calabar, a cikin 100% kwata-kwata bai wuce 10% aka yi ba. So yawanci kuɗin ya tafi aljihun kamfanin ne. To, ta nan ne suka gane cewa Bola Tinubu shine ya zama na uku wanda ya fi kowa cin hanci da rashawa a duniya gaba ɗaya. Zan sake muku evidence ɗin Sahara Reporters da sauran bloggers da kuma pages na sun sake cewa Organization Crimes and Corruption Reporting Project wanda suka sake a yau. Allah ya taimake mu. Allah ya kuɓutar da mu 2027.